Duka lefen nawa cost ɗin shi ba zai wuce 20,000 ba. To idan na yi lefe da wannan 20,000 ɗin, to jari na ya ƙare. To amma shi niyya mai kyau, kullum ka sa niyya mai kyau. Ba ni da gida, babur nake hawa, ina da Vespa. Gida ma babu, amma 20,000 na sai na fara siyan atamfa lokacin naira 700, 300, haka nake siya ina tarawa. Har na zo na haɗa kayan lefen nan, jari na na nan, ban san ma na taɓa shi ba, saboda albarkacin niyya mai kyau da kake son kai aure. Ba kamar yanzu ba, yara su ce sai sun gina gida, sai sun sai mota, sai sun yi waye kafin su yi aure. Albarka ake nema.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, ina muku barka da wannan lokaci. A yau alhamdulillah muna ofis ɗin Alhaji Dalhatu Abubakar Isa, wato chairman Alhamsat Group of Companies. Wannan shiri namu, ranka da shiri ne da muke tattaunawa da 'yan kasuwa da kuma mutane waɗanda suka kai wani mataki a rayuwa. So na san alhamdulillah mutane da dama za su so su ji yanayin gwagwarmaya da kuma yadda aka fara har aka kawo matakin da ake a yanzu. So a taƙaice za mu so mu ji takaitaccen tarihinka.
To alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai ka ce manya-manyan 'yan kasuwa, amma na maka gyara.
Na'am.
Muna dai cikin 'yan kasuwa, amma ba za mu ce mu muna cikin manyan 'yan kasuwa ba. Amma alhamdulillah dai muna ƙoƙari iya abin da za mu iya yi. Ni dai sunana kamar yadda ka faɗa, sunana Dalhatu Abubakar, chairman na Alhamsat Group kuma president na haɗakar ƙungiya Chamber of Commerce ta Arewa. 19 Northern State gabaki ɗaya. Ni ne president na Coalition of 19 Northern State Chamber of Commerce, Industry, Mines and Agriculture. Kuma kamar yadda ka tambayi, rayuwata abu ne mai wahala. Ka san an fara girma, tunda mutum ya kai shekara yanzu 50 da ɗauri. Ni dai an haife ni a Maiduguri, kuma mahaifina mutumin Kano ne stroke Sokoto. Mahaifiyata 'yar Kano ce, 'yar Warure, ya ce wajen Gwadaba Mai Tasa. Sunan babanta Alhaji Muktari Gwadaba Mai Tasa, ƙani a wajen marigayi Alhaji Gwadaba Mai Tasa. Allah ya gafarta musu, Allah ya sa suna aljanna gabaki ɗayansu.
Amin, amin.
To mahaifina ya je kasuwanci ne Maiduguri. Ka san kasuwa ba inda ba a zuwa. Don an haife ni a Maiduguri ba wai a ce ni Kanuri ba ne. So mutanenmu suna zuwa kasuwanci Sudan. Ya je Sudan kuma ya dawo a Maiduguri ya tsaya ya aure. Ya suka haɗu da daman shi ma a nan Kano ya girma. Aka yi aure kaman na dangantaka saboda anguwa ɗaya. Mahaifinsa a nan ya zauna Warure, kuma ita ma 'yar Warure ce, nan 'yar mai shinkafi, kowa ya san gidan Alhaji Gwadaba Mai Tasa. Ya san family ɗin. Da ya aure ta suka tafi Maiduguri, shine aka fara zaman kasuwanci, ana sai da kwano da sauran abin da ya samu. A nan dai na fara, aka haife ni 1966. A nan aka fara rayuwa, na yi makaranta a Shehu Garbai, kuma na zo na yi secondary school ɗina a GSS Damaturu a 1980. Na shiga 79 na gama primary, 1980 na shiga secondary school a GSS Damaturu. Kuma alhamdulillahi muka kammala 1985, muka tafi a Kaduna Polytechnic. A nan ne na karanta business administration. Kuma ba zan manta ba, tun ina secondary school nake sha'awan kasuwanci. Ita mahaifiyata ita ma alhamdulillah 'yar kasuwa ce. Idan ana kawo mata kwanuka, abin da mahaifina ke siyarwa, kawo mata gida ta siyar. To ita ma 'yar kasuwa ce, ta ma tana a cikin gidan tana da ɗan shago wanda take sai da kayayyakinta. To Allah ya sa tana da ɗan jarinta. Ba zan manta ba, ita ta fara biya min aikin haji lokacin da na fara kasuwanci. Ta biya min aikin haji 1,300.
A lokacin da ta biya min wannan 1,300, ni kuma da na tafi aikin hajji, na je na fara kasuwanci, na haja, na siyo kayayyaki, na zo na siyar 1,500. Na zo na ce to na gode, ga jarin da kika bani, na mayar mata.
Allahu akbar.
Na mayar mata iya kuɗinta bayan na yi mata tsaraba, na yi wa ƙannena da yayuna tsaraba a cikin kuɗin duka. To daga nan wannan ɗan jarin ta bar mun shine muka fara ₦200 kenan. To sai kuma na zo zan tafi secondary school. Wannan 200n haka dai mahaifinmu ya rasu muna primary school. Ba mu rayu da shi ba, amma alhamdulillah, Allah ya gafarta masa, ya mana tarbiyya daidai gwargwado.
Allah ya masa rahama. Allah ya masa rahama.
Ba zan taɓa mantawa ba, ka san yara, ƙarfe 4 yake tashi mu na asuba. Mu fara karatun Ƙur'ani. In 6 ta yi, da kansa yake ɗaura mana shayi. Ba zan manta ba, akwai irin plantain nan da yake siyo mana, ya haɗa mana da biredi, ba zan taɓa manta ba, ka san irin wannan. Ya dafa mana ƙwai a cikin kettle, ya ba mu mu ci, ya ɗauke mu, ya kai mu makaranta da motarsa.
Allahu akbar.
Sannan ya dawo ya zo ya ɗan huta, sannan ya fara tunanin ya zo ya tafi wajen kasuwancinsa. Allah ya gafarta masa, kuma iyayenmu ba abin da za mu ce musu.
Gaskiya ne.
Kuma ma muna nan, mahaifiyata kuma tana raye, muna tare da ita. Kuma yanda ta yi mana, mu ma muna ƙoƙari mu ga mun kyautata musu iya gwargwado. Duk inda nake, mahaifiyata ina tare da ita a koyaushe, da dare da rana.
Gaskiya ne.
In ka kula kusan ko ina wajen kuma ai za ka ga can sunanta na saka.
Gaskiya ne.
Wannan masallacin Juma'a ma da na gina sunansu na saka. Saboda iyaye ba abun wasa ba ne, duk albarkacinsu muke shi.
Gaskiya ne.
To daga nan a yanzu haka kullum sai na shiga mun gaisa, ga gidana ga nata, ba na rabo da ita. Kuma I make sure yanda nake cikin jin daɗi, ita ma haka take cikin jin daɗi.
Alhamdulillah.
Gadon da nake kwanciya irinsa take kwanciya. Kafet ɗin da yake ɗakina shine a ɗakinta.
Alhamdulillah.
Kuma kullum na shiga na gaishe ta da safe, sai ta ajiye min abin da ta dafa, ta bani na ci kafin na tafi, kuma ta yi min addu'a. Allah ya ma albarka, Allah ya kiyaye, Allah ya maka yadda kake so. Babu ranar da ba ta min wannan.
Alhamdulillah.
Har yanzun nan awa 2 ko 3 da ta wuce na shiga mun gaisa, kuma abin da ta mun kenan.
Alhamdulillah.
So daga nan ina secondary school, ina Kaduna Poly, a haka nake ɗan zuwa na ɗan kasuwanci a nan, na ci da kaina har na gama secondary school. Akwai lokacin da mahaifinmu ya rasu, akwai kawunmu, ana ce mar Musa Kyauta, akwai kuma wanmu Muktar Abubakar, shine babban wanmu. Su ma sun iya ƙoƙarinsu su tabbatar cewa mun yi karatun nan. Sun taimaka mana ƙwarai da gaske, wanda shi ma ba za mu manta da su ba. Amma daga nan nake ɗan zuwa nan na ɗan yi kwangila a nan Bank of the North. Kwangila za mu je a nuna mana soakaway mu kwashe, a biya mu bai wuce ₦100, 200 ba. Ko tiles ya lalace na staff quarters ɗinsu da nan Sharaɗa da Maiduguri Road, da handle na makullin nan, duk irin aikin da nake kenan. Da kwasan soakaway da wannan za mu je mu aikin. Ina zuwa ranar Monday na samu 'yar kwangila na abin da zan yi, na koma Kaduna Polytechnic, na je in ci gaba da karatu na weekend na dawo. Domin me? Domin in iya ci da kaina, na dai ƙoƙari na ga na gama makaranta. Sannan kafin nan ma akwai wani kamfani na sai da takalma a Maiduguri. Sai na je na yi ƙoƙari na samu dealership a wannan jarin da aka bani. Sai na siyo takalma na kawo nan Kano, na siyar na koma. To da haka na fara kasuwanci, kuma da haka muka zo har iya matsayin da muke ciki yanzu, wanda ban fara bayani a kansa ba.
Masha Allah. To alhamdulillah, ciyaman, kowa ya ji labarin ka zai ji an yi gwagwarmaya, kuma abin da na fuskanta, biyayya ita ta kawo ka matakin da kake a yanzu.
Wannan haka yake. Ko shakka babu.
Domin duk wanda ya kula da iyaye, tabbas alkawarin Ubangiji ne, ba zai taɓa zama abin kallo ba, sai dai a yi sha'awarsa.
Gaskiya ne. Wannan haka yake.
Ta yaya aka yi ka fara assasa kamfanin Alhamsatto?
To, alhamdulillahi, Ganin akwai tarihi ne mai tsayi wanda ba zan taɓa manta da shi ba. Lokacin da nake kwangila a Bank of the North, akwai kamfani da nake ara, nake yin kwangila da shi. To amma unfortunately bayan na ara, wani lokaci sai na ɗan samu matsala da wanda na ara a wajen shi. Sai ya zo ya ce bayan da izininsa na ara, da ya ga an ba da aiki mai yawa, sai ce me yasa zan yi amfani da wannan kamfanin na? Saboda haka sai an ji an raba riba, an yi waye, tashi hankali dai ma ya je ma inda ake bani kwangilar ya nemi ya blocking saboda kamar na yi amfani da kamfaninsa ba da saninsa ba, bayan kuma da saninsa ne. Ya zo aka daidaita mu dai, na ɗau abin da zan bashi na bashi. To tun daga nan ne na ga cewa a'a, to ni ma me yasa ba zan yi rijistan kamfani na ba? Shine na je corporate affairs aka ce in faɗi suna. To lokacin 'ya'yana guda huɗu ne. Babbar 'yata yanzu medical doctor ce, sunanta Dr. Sadiqa. Sannan akwai na biyu shine MD na nan kamfani, shine Abdulhamid. Sannan akwai na uku mace ce, barista ce yanzu, lauya ce, sunanta Hamida.
Masha Allah.
Sannan akwai ɗana shi kuma shi manaja ne a Alhamsat Hospital da na buɗe yanzu, shine Silver Crest. Shi yake riƙe da wajen yanzu.
Masha Allah.
To su ukun nan sai na ce to bari in sa suna Abdulhamid shine AL, Abdulhamid HA, sai kuma Hamida, sai kuma Sadiqa da Sadiq. Su ne 'ya'yana a rayuwata. A lokacin ban da wani 'ya'ya, amma yanzu ina da 'ya'ya 15. Alhamdulillah. To amma su ne na farko da sunansu na saka, da sunansu ne amfani.
Masha Allah.
Shine zaga Alhamsat, Abdulhamid, Hamida, Sadiqa and Sadiq. Shine na haɗa sunayen tunda an ce a haɗa sunaye, shine ma'anan Alhamsat.
Masha Allah.
Amma ba wani suna ne na ɗauka ba, 'ya'yana ne, sunan 'ya'yana ne. Dan ma kar wani ya ce na ɗauki sunansa. Amma na ji wasu suna Hamsat, Hamsat wani abu da suna yi, wataƙila su kawai sun ga Alhamsat ne ma suka sa Hamsat ɗin. Amma dai ni ga dalili na, sunan 'ya'yana ne guda huɗu na saka.
Masha Allah. So daga nan aka samu dama.
Daga nan muka samu dama aka saka Alhamsat. Shikenan kuma bayan na gama secondary school, ana nan dai a bi nan a bige-bige nan a tashi, ni ba gado na ci ba kuma ni ban yi aikin gwamnati ba. Amma bayan na gama secondary school, alhamdulillah, Allah ya ji kan Alhaji Wadawa, admin manager ne na Ɗantata Organization. Ina zuwa ya ce kai, ya kawo, kawo, bai ma karɓi takarduna ba. Direct kawai ya bani takarda appointment letter. Ina Ɗantata Organization aka bani storekeeper. Ina storekeeper lokacin ana san ba zan manta ba ana biya na ₦520, daga baya aka mai da ni ₦550. A haka ne rayuwata kuma a wannan kuɗin na samu ne aure a 1990. Na auri my first wife a 1990. Lokacin jari na ya yi ɗan sama kaman 20,000. To amma actually a lokacin idan na yi lefe, duka lefen nawa cost ɗin shi ba zai wuce 20,000 ba. To idan na yi lefe da wannan 20,000 ɗin, to jari na ya ƙare.
Kuɗin ya ƙare.
To amma shi niyya mai kyau, kullum ka sa niyya mai kyau. Ba ni da gida, babur nake hawa, ina da Vespa. Gida ma babu. Amma 20,000 nan sai na fara siyan atamfa lokacin ₦700, 300, haka nake siya ina tarawa. Har na zo na haɗa kayan lefen nan, jari na na nan ban san ma na taɓa shi ba. Saboda albarkacin niyya mai kyau da kake son kai aure. Ba kamar yanzu ba yara su ce sai sun gina gida, sai sun sai mota, sai sun yi waye kafin su yi aure. Albarka ake nema.
Gaskiya, gaskiya ne.
Gida na zo na yi aure, a nan na zauna gidan marigayi Dr. Hassan Gwarzo. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Allah ya masa rahama.
Shi ne guardian ɗina a nan Kano. Kuma ana tare da shi kuma yana ba da shawarwari ko yaushe. Abin da ya dace kuma muna biyayya irin tasu, kuma mutum ne mai amana mai gaskiya. Hardly a samu irinsu yanzu, akwai su kaɗan amma ba su da yawa. Su riƙe 'ya'yan 'yan uwa da 'ya'yansu duk ba wani bambanci. Shi ne ma na karrama shi, za ka ga ofis ɗina na Zaria Road za ka ga Dr. Hassan Gwarzo Memorial.
Eh, ƙwarai da gaske.
Eh, saboda ba za mu manta da shi ba kuma kullum muna mar addu'a. Kuma ana tare da iyalin gabaki ɗaya yanzu. An ɗauke ni ɗa cika ɗa ba wani bambanci. Sai muka zo na yi aure, na samu gida, gidan da na kama a nan Batawa Close.
A nan naira 3,000, amma lokacin 5,000 ma ake kama shi a nan cikin Nasarawa. To da haka na fara, na zauna kafin na haifi first daughter ɗina. A nan na fara, lokacin ban da gidan kaina, ba ni da ba ko fili ba ni da shi. To alhamdulillahi, a haka ina nan ana ta buge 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 buge, Allah ya taimake ni na je Housing Corporation. Marigayi ya tura ni wajen MD ɗin Housing Corporation. Ƙaraye, Bashir Ƙaraye, ba zan manta da shi ba, Allah ya gafarta masa. Ya bani allocation na gida, daga nan na mallaki gidana na farko a rayuwata. Ya bani, na fara renovation, ina gyara. To ban gama ba ma, ina cikin yi kuma da yake Allah ya sa albarka a kasuwancin da muke, na samu na sai filin gidana a nan Daurawa, naira 200 na saye shi. Shine na gina gida, na sai da wancan, na ƙarasa wannan. Yanda na yi kenan.
Masha Allah.
Farkon bayan na aure, kafin mu ci gaba da yanda muka fara kasuwanci.
Masha Allah. To alhamdulillah. Alhamsat ta bunƙasa, ko kuma in ce kamfanin Alhamsat ya bunƙasa har an buɗe wasu rassa wanda ya koma group of company. Zuwa yanzu kamar wasu rassa aka samu damar buɗe a wannan kamfanonuwa masu albarka?
To alhamdulillahi, da farko ai ba ni ba industrials ba ne. Ina ɗan siyo motoci ne a Kwatano. Na clearing ɗinsu a kawo su. Tun ina siyan mota biyu uku, Mercedes ɗin abin da muke siyan ta 80,000. Mu zo mu sai da ita 85,000. Amma kafin nan ma mu fara, jari na ya kai 80,000, jari na 20,000 ne. To 20,000 ɗin nan, kamar yadda na gaya maka, ita ce jari na kafin na lefe. Kuma Allah ya bar mun ita, ya sa mata albarka, shine har matsayin yanzu da muke. Ina zuwa Nijar ina siyo Peugeot 18,000. 504. Na zo nan na sai da ita 20,000. Haka nake yi. To sai a hankali dai an siyo biyu, uku, huɗu, har jarin ya kai 80,000. To a 80,000 ɗin nan shine na fara zuwa, na ga wani abokina yana zuwa Kwatano yana siyo motocin ci da Allah ni ma ina da sha'awa. Ya tafi da ni. Kafin nan na tuna Lagos ya fara kai ni. Muka samu wani Bayarabe yana shigo da motoci daga waje. Muka ba shi wannan 80,000 ɗin, sai ya ba mu mota biyu ta double ta 160. Muka to da ita Kano in muka siyar, saboda aminci irin na ɗan arewa, an yarda ɗan arewa, ba irin yanzu ba, ko ɗan uwanka ne ka ba shi ya cuce ka. Shi ya ne, Bayarabe ne ma bai san ni ba. Turu wannan wallahi suke ba mu kayan nan, mu zo mu siyar, mu koma mu mayar masu. To zuciya mai kyau, ba mu da tunanin mu cuci wani, shi sa suke ba mu kuma muna mayar masu, shine har Allah ya mana albarka yanda muke ciki. Daga nan sai na tafi na fara zuwa Kwatano ina siyo mota ɗaya ta 80,000 Mercedes, saboda ana santa. 200 Mercedes 200 irin ta daɗin nan. Za ka ganta. To Allah ya sa kuɗin albarka har ta kai ina siyan mota uku. To daga nan na fara bunƙasa tunda har ina da jarin mota uku.
Ƙwarai da gaske, daga mota ɗaya.
Sai na tunanin cewa ni ma fa ya kamata yanda mutanen nan ake zuwa Turai a siyo, ni ma ina sha'awa. To akwai Alhaji Malam, shi ma Allah ya ji kansa, United General Motors, Allah ya gafarta masa. Shi ma na zo na same shi na ce to da Allah ina son a samo mun visa ta Holland. Ina son na fara zuwa. Sai ce to ba komai. So actually na nemi wasu su nuna mana hanya, suka ce a'a, gara ka sai kayanka a nan, ba sai ka je Turai ba. Ni kuma na ga ni kuma ina sha'awan zuwa. To ka san kowa da irin tunaninsa da irin zuciyarsa, wani ba zai nuna maka hanyar da yake samu ba. Wani kuma in ka zo, tunda ya san cewa ko ka nuna mar ko ba za ka nuna mar, kowa rabansa zai ci.
Gaskiya ne.
Abin da Allah zai baka, zai baka, zai ba wancan, kuma ba sai ya rage ka ba. Mu mun yarda da wannan. Muka zo aka samo mun biza, muka je aka samu biza, Allah ya taimake ni. Na manta ma yanda ma jarin na da 8 tamanin na je na samo mota guda 10 a Holland. Muka zo aka yi clearing ɗinta a Lagos, muna zuwa muka siyar a Lagos.
Bata ma zo nan ba.
Bata ma zo nan ba. Sai muka siyar. To alhamdulillah, a haka ɗin da muke yi sai ya zamana cewa ina kawo mota guda 100 a lokaci guda.
Daga guda uku.
Wallahi. Daga nan za ka ga mun ajiye su a port. Inda muka ajiye ɗin a wajen ana saukewa ana siya, za a biya ka. Kana saukewa za a biya ka. Ya zamana in kafin wani jirgin ma ya zo, Kayan mu ya ƙare, Yarba sai su dawo da kayan su nan, wai wajen da nake akwai albarka. Saboda ni ina kawo motoci na zan siyar. Kuma alhamdulillahi da muka fara daga can, su ma mutanen Holland ɗin suka ga muna da mutunci. Na je na ba da kuɗin mota 10, aka ban mota 20. Sai ya zamana aka ga, ah, wannan bawan Allah yana zuwa ya dawo, mutum uku sai suka riƙe ni. Kowa yana son ya ban mota. Daga mota 20 ya zamana ina kawo mota 800, 500 a lokaci ɗaya.
Kai.
Wannan haka yake a lokaci guda. To lokacin duniya na kwance, muka tafi da dala 50,000, 60,000, har ya zamana ya kai ma mukan ɗauki cash dala miliyan 1 mu tafi da shi. A nan za mu yi declaring a port, a airport. Za ka clearing kuɗinka ne, ka nuna inda ka sayo kuɗin nan. An san mu 'yan kasuwa ne, ba gwamnati muke samun kuɗi ba. To wallahi ya zamana duk takarduna yanzu da nake shiga da shi Holland, da nake declaring ɗin kuɗina, duk suna na aji. Da na san za mu interview nan, da na zo ma da su. Sai ya zamana cewa mutanen Holland gaba ɗaya da custom da security wallahi sun san da mu. Ran da zan zo har monitoring suke, idan na sai ticket na KLM suna dubawa.
In an ga sunan.
An ga sunan, suna nan suna jira na. Ina zuwa suka ce ai sun yi monitoring, sun san zan zo. Me ka zo da shi? Dala miliyan 1 ce, ga euro miliyan 1 ko euro 100. Mu ajiye musu. Wallahi tallahi sai sun irga one by one.
Kai.
One by one. Su sa hannu, su yi maka stamping, ka tafi. Kuma suna monitoring ɗinka. Su suna son samu masu drugs ne. Suna monitoring ɗinka, me ka je kai. Idan za ka fito, suna monitoring ka dawo da kuɗi. Mataƙila tunanina suna tunanin wani suka fake su tafi da kaza, su ɗebo kuɗi su taho, ko su tafi da wani drugs su samo kuɗi.
Sai su taho da wani kuɗin.
In na dawo za su duba su tabbatar, tunda komai a kwamfuta ne, kana sa jikarka an sani, jikinka kana wuce an san me kake da shi. Wani lokaci suka yi monitoring inda muke zuwa mu kai masu kuɗi mu sai mota. Wani ya zo ya kama kuɗi, eh, nawa ya kama? Duk wannan kuɗin da muka zo da shi sun yi monitoring, sun ga me muka kashe.
Adadin lissafin su tabbatar da an kashe.
Wallahi haka muke yi.
Tun a wannan zamanin.
Tun a wannan zamanin. Amma yanzu kaga ba zai yiwu ba. Lokacin mu babu zancen transfer. Ba za ka yi transfer wai ka sa a bankin ka ka je kuɗi ya samu, babu wannan. Duk akwai, amma yawanci gaskiya ba a yi. Mu da cash muke tafiya a jikinmu. Mu je mu kai musu. Kuma a nan Wafa da muke siyan kuɗi, za mu zo inda ka sai kuɗi nan, za su ce ina receipt. Custom da security SS duk ina receipt ɗin da ka sai kuɗin, za mu ba su. Su tabbatar kuɗinmu ne. Hatta statement of account ɗinmu nan security kafin mu fita sai sun gani. Su ga daga inda statement ɗinka ka sai da mota, ka biya masu Wafa, sun baka kuɗinka. Ka rubuta, ka sa hannu, ka ba su. This documented. Duk abin da zaka fita da shi ƙasar nan shi ma sai ka yi declaring. Can ma sai ka yi declaring. To haka muke har muka kai yanda muke. Alhamdulillah, ya president minister na defense shi ma tare muke yi da shi. Sai ba zan manta da shi ba, kuma kullum muka zo interview sai na yaba mashi. Lokacin yana da alaƙa da masu shipping a can Turai. Sai yana siyan, yana shipping kaya. Sai ya sai jirgin ruwa. Sai ya ce, "Dalhat," ba zan manta da wannan statement. "Dalhat, na siya maka jirgi." Sai ya zama na cewa duk motocin da na siya zan saka a jirginsa ko inda suke partnering, ba zan biya kuɗin shipment ba sai na zo na siyar. Kaga ya taimake ni.
Sai ka sai da kayan.
Sai na sai da kayan, in na koma zan siya wasu, sai na biya tsohon bashi, sai na siyo wasu, sai na dawo da shi. To haka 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 ana tafiya, ana tafiya, a siyo sababbin, a siyo wannan kayan. Sai ya zama na kuma na zo na fara siyan equipment na hanya. Sai ga guda ɗaya ya kai euro 20,000, 30,000. Ina da jarin guda 10. Sai ya zama na wani kamfani Lodi suka amince min, sai su ban mashin 100, sai su bani kayan 3 million euro. Wallahi tallahi ba san inda nake ba. 3 million euro za su bani a jirgi ɗaya. Ina kasu Lagos zan sai da su. Every 2 weeks zan tafi da euro miliyan 1, miliyan 2. Duk declared. Zan yi declaring a nan ne, declaring a Turai. Duk documents ina na wanda nake declaring.
Alhamdulillah.
A je in ba su kuɗin su, su kuma su ma su nuna gwamnatin su, wane ya zo ya sai kaya, ga kuɗin da ya kawo. Kuma su je saka a banki. A banki da passport ɗinmu da komai za a haɗa da kuɗin a tura banki. An san mu muka kawo, babu doubt.
Sun yadda da mu, especially 'yan arewa. Su dama 'yan arewa dama ba su ɓata kansu ba. 'Yan kudu ne sun ɓata kansu, su je da abu mara kyau ko kuma su samo kuɗi a can. To alhamdulillahi, daga nan muna yi, na buɗe branch a Lagos, na buɗe branch a Abuja. Duk abubuwan nan ana yi a can, a yi don na kwana 4 a Lagos, na zo na kwana 3 a nan. Haka dai aka yi ta zirga-zirga yanda ina jin hardly ne sati 3 a Najeriya. Yau in na zo sati guda, in na sai da kayana a Lagos, a Lagos ɗin ma zan ba da 'yan canji su bani euro. Ana tara wani lokaci kuma za ka sa a banki su ma a baka a wannan, ya sunanta ne ma takaddan nan, ya sunanta ne ta banki, kamar kuɗi ne, a travelers check. Mukan ba wa banki su ba mu travelers check ko nawa muke so. Muna zuwa da travelers check mu je mu kuɗi ce kana kaiwa banki can za a baka cash.
Ita wannan ka nuna ita ce za ta zama kuɗin. Eh.
Ba cash ba ne amma travelers check ne. Domin amfaninta in ta ɓata kana da record ɗinka, naka ne da sunanka. To abin da muka yi kenan har muka kawo wannan lokaci. Ana tafiya, ana tafiya, shekara 10 da ta wuce sai Buhari ya zo ya ce za a daina shigo da shinkafa. Ana so a encouraging noma a ƙasa. So sai na ga gaskiya ya kamata a canza, tunda abinci abu ne wanda kowa zai ci, mota ba kowa zai siya ba. Sai na da muka je China da Badaru, mun je da shi haka shi ma duk shekara mukan je trade fair. Sai na ga ya sai ɗan rice mill 40 ton ƙarami haka. Sai na ce ni ma ina sha'awa, amma akwai wanda ya ce za mu haɗa kai muyi 150 ton. Sai ya ce a'a, Dalhat haka yake kirana. Idan kana da jarin daidai abin da za ka iya ka fara da shi. To wallahi haka aka fara. Lokacin
Shawararsa ta yi tasiri.
gaba ɗaya $15,000 ne mashin ɗin. Haka na siyo shi muka kawo nan gidan nan. Lokacin da na siye shi na Nitel ne. Na siye shi lokacin store ne kawai ba komai. Na siye shi wajen Hajjaj. A lokacin nan sai nan kamfanin na duka 80,000. Kuma a lokacin ba ni da, ina ga ya mun tsada. To sai na ji an ce zai sayar da wajen. To kuma da yake muna mu'amala ina sayar mashi equipment akwai, sai na bashi wani equipment ɗin na cika mar miliyan 50 na sai wajen nan. Yau shekara 10 kenan. Na fara da kaɗan kaɗan shinkafa ina shanya ta ma a ƙasa a fulo. Sai na ɗan samu ci gaba ma na nemo wani ƙarfe ina zuba ta a ciki. Bai wuce guda buhu 5 in ta yi yawa muyi buhu 20 a waje ɗaya. Ƙarafuna ne suna nan a kwamfuta ta tana nan yanzu a nan.
Shi ne na farko da aka fara production.
Shi ne na farko muna shanya ta kuma ofis ina na kwano ne. Zan nuna ma yanzu mun shiga za ka ga ofis ina na kwano yana nan da yar AC guda ɗaya da tebur ƙarami. Haka muka fara. Ina harkar mota a can Zoo Road ina ajiyewa, nan kuma ina concentrating na gaya zami. Muna yi, muna yi, na zo na yi 50 ton. Daga nan na zo na 150, duk kuma kamfani duk kuma nan ɗin ne siya mun. Na sake wani 150.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah abu yana gaba gaba gaba, yanzu na zo na sake wani 300, yanzu ina da capacity ɗin 650.
Alhamdulillah.
Kuma alhamdulillah babban buri na shine ina alfaharin muna ci da ƙasa. Ina alfaharin mun ɗauki 'ya'yanmu da jikokinmu suna aiki.
Alhamdulillah.
Aƙalla mutum 400 suna aiki a nan.
Alhamdulillah.
Kuma kullum aƙalla mutum 400 suna aiki.
Dama yana cikin ma question ɗin da zan yi.
Kuma yawanci mutum 400 nan akwai marasa kirki. Za ga 20% suna ɗan shaye-shaye. Amma haka muka riƙe su. Ina ba su abinci sadaka mutum 400 nan dare da rana. Ba aikinsu ba ne. Domin me? Domin na riƙe su ya zama na ba sa sha'awar su fita. Amma fa ba sa mun sata. Kuma ba za su yadda wani abu ya same ni ba sai ya ƙarfinsu ya ƙare. Saboda zan biya su daily ɗinsu, zan ba su kuɗinsu, zan ba su abinci da rana, zan ba su abinci da dare, dukkansu 400 nan a yanzu. Saboda haka muka zo yanzu mukan yi kamar mota biyar a rana ko shida. Ya danganta, ka san mashin wani lokaci ya lalace, wani lokaci wuta ta tsaya, in ma da ba wutan janareta ya tsaya. Muna da challenges da yawa. Amma alhamdulillah babban burina shine ana ƙoƙarin a ga duk abin da na samu a ƙasanmu zan nake investing. A nan nake investing kuma domin mutanen mu su ci.
Ni ba da any property a wai ko Dubai ko ina, only abin da nake da shi a Saudi Arabia ne, inda kuma nake yawan zuwa. Nan ne kaɗai ina san ina da muhalli na inda ina kan je da iyalina.
Gaskiya ne.
Yauwa.
Masha Allah. To, na ji daɗin yadda ka yi magana akan ma'aikatan. Babban abin da ya burge ni shine inda ka ɗauki hanyar ciyarwa, domin ko iya wannan ɓangaren shi ma wata sadaka ce wadda insha Allah za ta toshe abubuwa da dama.
Alhamdulillah.
Ka zama shugaban NACCIMA kamar yadda ka yi magana.
Na'am.
Menene wannan gamammiyar ƙungiyar, abin da ta yi focusing a kai, kuma menene aikin ta, sannan wani ƙoƙari kake ka kawo al'umma ci gaba da wannan ƙungiyar?
To, alhamdulillahi, da farko dai da Kano Chamber na fara. Ni da ban da sha'awan shiga wata ƙungiya kwata-kwata. Ina zaune, akwai Ahmed Rabiu, shi ne MD na Dala Inland Rabin, Dala Inland, sorry.
Dala Inland.
Ya zo ya same ni, "Ungo cike form, za ka zama deputy vice, first deputy president." Na ce ni fa ba na so. Sai ce a abin da ya sa muke son irin ku su zo, domin muna samun baƙi daga ƙasar waje, kuma ku Allah ya hore ma kuna da abin yi. Idan irin ku suna cikin organization nan, ko baƙi sun zo, za su zo su gan mu da mutunci, za su ga zo su ga waɗanda suke ƙungiyar nan ma fa suna da sana'a. Wato ita ƙungiya ta can ba ana yi ba ne don a samu kuɗi. Sacrifice ne, ka taimakawa al'ummarka da shawarwari da kuma ka shige gaba domin kasuwanci ya bunƙasa. Ya ce shi ne dalilin da ya sa dole sai na sa hannu na yi. Wallahi abin ni ban nema ba, position Allah ne ke ba da shi. Kaga wasu faɗa ma suke a je kotu a yi waye sai an ba su position. To ni a can ba ni ban taɓa neman position ba tun da nake a rayuwata. Duk inda nake position nema na ake a ce na zo na yi, na ce ma ba zan yi ba. Shikenan sai na ce na cike mar na bayi, sai aka zo na zama deputy. Na yi first deputy president shekara 4. Na zo Allah aka ce mun zan zo na zama president. To president ɗin ma da na zama unopposed aka yi mun, ba wanda ya takara da ni. To kaga nufi ne na Allah, ba dabara ta bace, ban nema ba, unopposed aka bani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Muka zo na yi president shekara 4, na sake ko shekara 3, na manta, ka san abin da yawa. To daga nan bayan na zama da dabzan abin nan, akwai ƙungiyar Consumer Coalition of 19 Northern State, ita kuma duk cambobin arewa tana ƙarƙashinta. Aka zo aka bani vice president. Aka zo a nomination, aka ce to wannan nomination ɗin na nan area ne. Shi ma aka zo mu huɗu, aka ce ni zan yi. Ban nema ba, na ce ba zan yi ba. Kafin ma na zama president, ban manta ba, akwai deputy ɗina, second deputy, engineer ne. Sai na ce ni fa engineer ba zan yi president ba, sai dai kai ka karɓa. Ya ce wallahi ni zan. Haka muka dinga yi da shi. Kaga position ne mai kyau, amma ni ina gudun sa, ni kuma ana bi na da shi. Wasu har kotu suke zuwa yanzu haka, akwai wasu a kotu don suna so su zama, ba su zama ba. Yanzu haka ana kotu, wanda mu ba haka muka taso ba. Haka ya ce min sai na zama, aka zo na zama unopposed, aka bani president. Domin ko da wani ya hau, abin da suke gani in an tsaya da ni, mutum fa faɗuwa zai yi. Saboda Allah ya san manufata. Kuma da na hau, ni na kashe wa can ba kuɗi. Na canza ofis nan, da shaguna ne. Na kashe a lokacin ma 15 million na kashe da kuɗi na. Ran da na zo, ranar na fara, na mai da can ba yanda take. Saboda haka can ba a samun kuɗi a can ba, amma alhamdulillahi can ba ta fito da mu, an san mu. Din da ka je ka ce kai ne a can ba kake president ne ko kana Chamber of Commerce, an san ba ƙaramin mutum ba ne kai, za a girmama ka. An san kana hulɗa da 'yan kasuwa wanda idan baka kai ba, ba za a ce ka zo ka zama ba. To alhamdulillah, mun gode wa Allah, ba ni na nema ba, Allah ne yake bani, kuma ina alfahari da haka, ina ƙara gode wa Allah.
So daga nan ka samu damar zama national kenan.
To national kuma da yanda na zama shi ma aka zo aka ce sai ni zan zama. Alhamdulillah, na zo na zama president yanzu. Da first deputy ne president, yanzu ina president last year, kuma shi shekara 2 ake yi. So alhamdulillah, ina iya ƙoƙari na an samu canji da yawa. Mun je conferences da yawa, mun je wajen shugaban ƙasa, mun je wajen mataimakin shugaban ƙasa, duk ana ƙoƙari a ga me za a samu a arewa. Amma babu zancen ka samu kuɗi, babu. Akwai lokacin da fara ma farko ni nake biyan albashi da kuɗina. Har yanzu ma a lot of duk tafiye-tafiye na da kuɗina nake yi.
Ko yanzu tafiya ta ɗin nan, abin da na sai ticket na tafi Morocco miliyan 7. Na sai business class na tafi, na je na dawo. Conference na tafi. In je mun haɗu da gwamnatin can, suna son a ƙulla danƙon alaƙa da 'yan kasuwanmu da can, a kai masu kaya mu kawo. To abin da ake ta yi kenan. Amma ba wai ana cikin can ba ne don a samu kuɗi. Wannan kuma abin da muke, Allah zai duba mu ya ci gaba da mana albarka abin da muke ciki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. So bayan kamar nan baka ba mu tarihin yadda aka yi aka gina plaza, yanzu gashi ka ce akwai asibiti da dai sauransu. Kamar kana da buri ne na ci gaba da expanding din, fito da wasu kamfanonuwan wanda za a zo su shiga cikin group of companies na Alamsat, ko kuma a burin ka iya haka ne?
To alhamdulillah, plaza inda kake, in ka ga gaba ɗaya plazan nan, a wajen Usman Alhaji na sai filin naira 400,000 shekara at least 15 da ta wuce. Shi ma kuma wajen sai kuma na sai ɗaya miliyan 1 a wajen Alhaji Sabiu Bako. Shi ne na gaban nan. Na zo na gina flat guda shida, ina ɗan karɓan ɗan kuɗi. Kuma alhamdulillahi ba zan manta ba, a kwangiloli na ne na samu wannan kuɗi. Nakan je Jigawa lokacin Shekoni, mutumina ne, ya ɗan babbani kwangiloli. Kuma akwai Hajiya Rabi Ishaq, Allah ya saka mata da alheri, tana komishina, ita ma ta kira ni, tana ɗan bani construction ina ɗan yi. Ni na gina 20 bed ward a Ringim, ni na gina mortuary, ni na gina 20 bed ward a Dutse tun lokacin duniya na kwanci. Lokacin in ma na duba record ina zan ga ko a dubu nawa ma aka gina ta. Duka dai na san bai wuce 5,000 ba ko 20,000 haka, something like that dai. Ba zan iya tuna ba.
Aka gina gurin?
Ba zan iya tuna ba dai, ina jin dai, amma dai gaskiya ko miliyan 1 ko 2, I cannot remember, but in na ɗauko record ɗina duk ina da su, zan iya gani. So daga nan na samu ɗan kuɗi na gina wajen a miliyan 7. To haka haka dai ana yi, na zo na sai na kusa da shi miliyan 3, ɗayan kuma miliyan 5. Gaba ɗaya wajen dan dai duka bai kai naira miliyan 10 ba na gina. Yanzu kuma akwai shaguna 400 a wajen. Kuma alhamdulillahi ina ƙara gode wa Allah, tun da muka kafa yawanci ba a ma ƙara rent ɗin ga gaskiya.
Alhamdulillah.
Yanda rent ɗin ne yake a Zoo Road ana kama wajen 500, 700. Ni still har yanzu 250, 300 ne. Wani ma har da na 200,000. Amma ba wai burina shine mutane su samu abin yi kuma a ci gaba da kasuwanci. So yanayin yawan kasuwanci, in babu kasuwancin akwai matsala.
Gaskiya ne.
Yanzu kamar Kano, abin da yasa ake zaune lafiya wallahi kasuwanci ne. Za ka ga an ce Kano ta fi komai ko ina an fi samun zaman lafiya, duk da gwamnatoci suna iya ƙoƙarinsu, security suna iya ƙoƙarinsu, duk inda aka samu ɗan wani report za a je a takale. Amma majority kasuwancin da ake yi, kowa yana da abin yi. Yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo mana zaman lafiya. Kuma kamar yadda malamai suke faɗa, addu'a. Kano ana addu'a.
Gaskiya ne.
Ana addu'a. Ba jihar da ake karanta Ƙur'ani irin Kano. Kuma addu'a ita take riƙe da mu. Na'am.
To ka yi magana dama akan kamar mutanen da suka taimaka ma.
Na'am.
Na farko Hajiya tana ɗaya daga ciki wanda alhamdulillah mun sami kyakkyawan bayani aka dangane da Hajiya.
Gaskiya ne.
Daga lokacin da ka fara kasuwanci tun daga yaranta zuwa yanzu, na san bayan mutanen da ka faɗa ba za a rasa wasu mutane guda uku wanda in aka faɗi sunanka inda mutum ya sani dole sai ya saka da su saboda irin gudunmuwar da suka baka. A yanzu ka yi mentioning ɗin Alhaji Badaru Abubakar, shi ma irin yadda ya baka support. So muna son ka faɗi sunan mutum uku kuma ka jinjina musu irin yabon da suka yi maka, saboda mutane su sani cewa duk wanda ya maka halacci yana da kyau ka yaba masa, musamman a lokacin da bai san za ka yabe shi ba.
To alhamdulillah, akwai, ba zan manta ba, akwai shi Alhaji Ali Gwani, former property manager ne, har ya zo ya zama AGM, ya zama DGM a Bank of the North. I can remember tun kafin na dawo Kano da zama, na gama secondary school zan tafi Kaduna Poly, yana property manager a Ramat Polytechnic. Shi turu wani abokina muka je, shi ba shi da kuɗi, bai da jari, ni na ɗan jari na ko na 5,000 ne ko 10. Ya je ya samu yin labule a ofishin rector, abokinsa ne, ni kuma ina da kuɗin. Muka je aka ba mu labule, na zo ne labule. To tun daga wannan mu'amalar ya ga ya ƙaunace ni, da aka mar property manager a Bank of the North sai ya kira ni. Ya ce to gaskiya na ji daɗin abin da muka yi da kai, kuma kai mutum ne mai amana, mun sa ka aiki ka zo ka mana akan lokaci, saboda haka Tun shi ma so yake tafi da abokansa Kano. Yana ɗaya daga cikin abin da ya dawo da ni Kano. Nan ya zo da ni nan shine a Bank of the North, kamar yadda na fara baka bayani, yake bani a property department yake, yakan bani canza ɗan mukulli, canza tile, kwasan soak away. Gida soak away ya cika, za a tura ni in je in nemo masu mota a zuwa kwashi. Handle ya lalace, a ce in zo in canza, mu kawo a biya mu. Da shi in na samu abin nan samu in je ne karatu na, ina jinjina mashi. Yauwa, alhamdulillah, akwai kawuna a lokacin da mahaifinmu ya rasu, Alhaji Umaru Isa, Allah ya ƙara masa lafiya. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka raine mu, suka yi mana tarbiyya. Ba zan taɓa mantawa ba, koyaushe zai kira mu da magariba yana koya mana ahalari da ƙawa'idi da dai duk yanda ya kamata ɗa yaro ya koyi tarbiyya, ya koyi addinin Musulunci. Allah ya ƙara masa lafiya kuma Allah ya sa a gama lafiya. Shi ne sai kuma akwai kawuna shi Musa Kyauta, shi ma Allah ya ƙara masa lafiya, shi ma ya taimaka mana ƙwarai da gaske. Sai kuma babban wanmu da ake cewa Alhaji Mutari, shi ma ya taimaka sosai wajen ƙoƙari lokacin akwai Yarwa Bread inda ake yin biredi a nan, yana da kamfani. To yana taimaka mana, yana kawo mana ziyara lokacin da muna secondary school kuma har zuwa university a Kaduna Polytechnic. Sai kuma kamar yadda na gaya ma Hajiya Rabi Ishaq, matar sarki marigayi Sarkin Kazaure, kuma ta yi kwamishina a Dutse. Ita ma gaskiya tana cikin tarihi na wanda ba zan manta da shi ba. So mutum biyu, sai shi marigayi Dr. Hassan Gwarzo da na zauna wajen shi, kawu ne a wurina wanda ya riƙe ni bisa amana, ba zan manta da gudunmuwan da ya mun ba. So gaskiya dai a yanzu sai shi Minista Badaru, gaskiya shi ma da ya nuna min courage ina kasuwanci, ya ce a dinga lodo kayan nan sai na siyar na mayar masa da kuɗinsa. A zo a biya kai. To ina ga I can remember mutum uku wanda gaskiya sun taimaka min a rayuwata apart from iyaye, mahaifiyata kullum addu'a nan da take min shine na tabbatar yake ƙara ɗaga ni kuma yake nuna ni a al'umma, kuma babu ranar banza idan na je sai ta min addu'a. Idan na ajiye motata a gida, duk inda nake muna tare da ita. Lokacin da nake gidana a cikin Daura da na gina wannan da na saya shi 200,000, tana Maiduguri, mahaifinmu dama ya daɗe da rasuwa ne, da kyar na ɗauko ta na kawo ta na gina mata gida opposite ɗin gidana. The same thing, muna zaune da ita, na shiga in zan fita ta yi min addu'a, in na dawo na shiga ta min addu'a, na shiga gida na kwanta. Ni ba ni da wani boka in je in ce min addu'a, uwata ce mai min addu'a ne. To da na samu Allah kuma ya ƙarfafa mu, muka zo muka yi, na samu gida a Nasarawa zan gina. Bayan na gina, ina fara gini, na ce architect ya ɗan keɓe gefe guda na gina mahaifiyata mu dawo. Sai Allah ya ce min a'a, ba haka nake so. Sai opposite aka ce gashi na siyarwa kamar yadda muka taso a can.
Immediately.
Wallahi immediately. Lokacin na siye shi, Allah ya hore min miliyan 80 na sai filin. Shi ma na rushe na gina mata. Muna cikin gini, ina gina nawa, ina gina wannan, duk da addu'arta. Na zo ina ni ba na son tasowa can, ta ce a'a, tun da dai na gina gida, ita ta riga ni tasowa ma.
Alhamdulillah.
Ta taso ta shiga duk inda nake. Allah ya ci gashi nan, Allah yana mun. Ga gidana nan, ga gidanta. Maimakon ma a cikin gida, maybe idan na sa ta a cikin gidana, maybe kuma ba zan iya barinta a can ba. Tunda na taso mun samu ci gaba. Kowace mata ta zan mata wajenta daban, ita ma barin mata wajenta daban.
Gaskiya ne.
To me yiwuwa in ta shigo cikin gidana maybe ba za a iya samun matsala watakila, amma duk da dai Ba yadda take so ba.
Ko ba yadda take so ba.
Amma shine Allah ya ce to ga yanda nake so, kamar yanda ya bani wancan na siya na gina mata, ta ce ai ita za ta dawo ma ko in ban da niyan tasowa bari ta taso, ta taso ta riga ni.
Allah ya ƙara hajiya lafiya.
Kuma kullum tana tashi da daddare, ni ina bacci na ma tana tofe ni, ban ma sani ba. So shi sa kullum nake gaya yaranmu gaskiya, wato yaranmu ba san darajar iyaye ba, ba san muhimmancinsu ba.
Kwata-kwata. Amma mu da muka ɗan fara girma, mun san su waye su, mun san muhimmancin su. Once kana riƙe da su, wallahi ka je ka kwanta kai bacci. Komai Allah zai maka. Shi abin da ake so daman, ka tsaya ka bi iyayenka, ka bi Allah, ka bi iyayenka, ka yi gaskiya, kuma ka zama mu'amala, kuma ya zamana kana da ƙoƙarin nema, to Allah zai baka sa'a. Amma idan ka kuskura baka bi Allah ba, baka bi iyayenka ba, to kana cikin wahala, ka cuci kanka gabaki ɗaya. Saboda haka ina matasa addu'a da kuma ina masu huɗuba su ƙoƙari su taimaka su bi iyayensu, ko baka da shi ka bi umarninsu. Za ka ga za ka ci gaba.
Gaskiya ne.
Na'am.
To Chairman, saboda yanayin lokaci mun riƙe ka da yawa. A gurguje, kamar yadda na faɗa ma, makasudin ƙirƙiro wannan shirin shine domin a ƙara ƙarfafawa matasa gwiwa. Kuma maganar ɗaiɗaikun mutane irin ku magana ce da take ratsa zuciyar matasa. Me za ka ba wa matasa shawara akan su zama masu juriya da haƙuri akan kowace iriyar sana'a kake yi? In ka fara, Allah zai iya sa mata albarka ka kai matakin da baka tunani, kamar yadda yau Allah ya mai da kai saboda jajircewa da kuma haƙuri da kuma biyayya da iyaye ga kai.
So alhamdulillah, kafin baka ansa wannan, ka mun magana asibiti kuma baka sake dawowa kanta ba.
Na'am, gaskiya ne.
To asibiti, actually abin da ne yi shine gidaje 12 a wannan wajen. Sai na ga gaskiya ba mu da, tunda muna yawan zuwa waje, muna zuwa asibitocin nan, muna kai iyayenmu, amma ba mu da standard asibiti a Kano kamar yadda za ka je ka shiga kamar hotel, babu. Kawai sai na bayan na ba KNUPDA sun bani approval na gidaje 12, na je na sa aka sake zana min asibiti. Aka zana min asibiti mai gado 120, mai tiyata huɗu, mai ICU gado 12, mai duka department da ka sani akwai shi. Kuma na sa an mana ɗakunan kamar hotel. Akwai mai two bedroom wanda za ka zauna da patient ɗinka da kuma mai kula da kai har da kitchenette. Akwai mai single, akwai mai double, ya danganta irin yanayin ƙarfinka. Kuma ni na gina asibitin nan, ni na san asibiti babu riba. Amma na gina ne saboda in taimaki al'ummarmu. Na taimaki al'ummarmu su ma su samu asibiti wanda ya kamata a maimakon a dinga kaiwa waje.
Maimakon ma a riƙa kashe kuɗi ana zuwa waje. Wani kafin ma a je a wannan ɗin ma ya samu collapse.
To burina kenan. Burina kenan, amma ba da riba ba. Za ka ga kuɗin da na kashe, biliyoyin kuɗi na kashe a wajen, gashi nan duk wanda ya wuce za ga Alhamsat Group. To da ya zama na first daughter ina doctor ce, sai na ce to ko ita za ta yi handling. To amma unfortunately ita a Kaduna take aure, amma da ita muka registration Alhamsat Specialist Hospital. To su ana nan ana nan, sai akwai Silver Crest, consultant ne na mutum guda shida, su mata shida. Suka yi approaching ɗina, suna da wajensu da suna ƙoƙari sosai kuma suna ci gaba yadda ya kamata. Su shida ne, amma inda suke gado 10 ne. Suka zo suka ce to ko za mu partnering da su. Na ce why not, tunda ni ba likita ba ne, ‘yata kuma tana Kaduna. Ku zo. Muka zauna da su, muka yi a yarjejeniya, muka shirya yadda za mu yi partnering, muka yadda da yadda za mu raba ribanmu. Shikenan na kawo su. To alhamdulillah, gado 120, sai ga yanzu za ga wani lokaci gado 30, 40 a cike, kuma suna da patient ɗinsu wajen 5,000, amma yanzu sun samu wajen patient 8,000. Muna ƙoƙarin Allah da zuwa ƙarshen shekara mu kai 10,000.
Alhamdulillah.
So alhamdulillah dai a yanzu ina ganin babu asibiti na 'yan ƙasa, na 'yan jiha wanda aka zuba facility, ake da likitoci kamar Alhamsat Group na Silver Crest.
wanda aka zuba facility sosai. Alhamdulillah.
Babu. Kowa ya wuce ya gani. To wallahi abin da yake ƙara faranta mai, in na fito daga gida na wuce na ganin asibiti ne ana treating mutane, zuciyata ta kwanta.
Ana shiga ana fita.
Sannan duk wanda ya asibiti in ya gani, wallahi ya biya kuɗinsa, amma godiya yake min. Ya ce gaskiya an taimaki Kano, an taimaki al'umma yin wannan asibiti. Duk da fa sun biya, amma godiya suke abin da aka yi wa Kano. Sannan ka yi magana kafin na baka wannan ansar ta asibiti, ka yi mun magana yara.
Eh.
To actually ni shawarar da zan ba yara, su tsaya akan gaskiya, su bi iyayensu, kuma su bi Allah, su bi iyayensu. Buri shine yanzu yaro ya ce ba zai aure ba sai ya gina gida, sai ya sai mota, ko kuma kana da 'yar wayarka Ka ce sai ka sai Samsung, ka sai iPhone, i waye. Duk wannan mutum yana cutar rayuwarsa ne. Kaman yaro za ka ga yanzu ya samu, ya je ya yi business ya samu miliyan 5. Burinsa shine bari ya je ya sai mota. Ko kwanan nan akwai yara da suka samu kuɗi suka zo suka ce mun sun samu kuɗi za su sai mota. Abin da ce masu, na ce amma ni a ganina yanzu ba lokacin siyan motar ka ba ne, ba ka yi aure ba. Ka je ka nemi fili ka siya. Sannan sauran kuɗin ka ci gaba da riƙe shi jari. A hankali wannan jarin shi zai sa za ka sai mota, ka yi aure, ka yi wannan. Sai ya ce ai yana da fili. Na ce to shikenan, Allah ya ba da sa'a. To irinsu irin suna da yawa.
Mm.
Amma akwai lokacin ban sai mota ba sai da na san ina da jari na. Ban gina gidana ba sai da na san ina da jari na da zan shiga.
Mm.
Canza gida ma ban yi ba sai da na san na fi ƙarfin wannan gidan.
Mm.
So duk abin da za ka yi ka tabbatar ka fi ƙarfinsa kafin ka yi shi. Ni ban ƙi ba ka je ka zagen ban yi ba. Amma ni abin da na sani shine kaina. Na fi ƙarfin abin da zan ci, na fi ƙarfin abin da zan yi wa iyalina.
Mm.
Ba zan je wajen wani in je in ce ya bani wani abu ba. Shine babban buri. Amma yara su a gansu da iPad, su sai riga, ka sai gezina ta 100,000, 200.
Canja mota duk shekara.
Canza mota duk shekara, a sai waya, duk waya in ta zo a canza ta, baka da jarin kanka.
Mm.
To wannan kuskure ne wa yaranmu gaskiya. Amma kuma kar su raina sana'a. Ko yaya sana'a take, ka gani yanda na taso ba gado na ci ba, ba aikin gwamnati ne ba.
Mm.
Amma from scratch na fara. Kullum ina ga 'ya'yana kuma alhamdulillah sun bi ni.
Mm.
'Ya'yana suna bi na kuma ina sa su a hanya. Ba ɗana da zaka gan shi ka san ɗana ne ko ya nuna kansa shi ɗana ne, babu shi.
Mm.
Ko ni yanzu a hanya baka san ni ba, amma an san Alhamsat amma ba a san Dalhatu ba.
Mm.
Ko ina wurare da yawa za mu je ba za a gane ni ba. Yanzu ka san ni in ba, amma ka san Alhamsat. Kufa ba ku san ni ba amma kun san Alhamsat. Din da kuka ga Alhamsat kun san Alhamsat.
Mm.
Alhamsat Group of Companies. Alhamdulillah Allah ya mata albarka ko muna ƙara godiya, muna roƙon Allah ya dawo da sutura, Allah ya kaɗe mu da dukkan abin ƙi.
Gaskiya ne. Amin dan ya Rasulullah.
Allah kuma ya samu a kan hanya daidai.
Amin dan ya Rasulullah.
Duk kuskure da muke yi mu bayi ne ba mu sani ba. Za mu iya kuskure ba mu sani ba.
Mm.
Muna roƙon Allah ya guiding ɗinmu, ya ba mu nasara, ya sa mu a hanya.
Amin dan ya Rasulullah. To chairman, za mu rufe da wannan tunda mun zo fagen ba da shawara, shi ma yana cikin abin da muke nema daga gare ka. Kamar yadda ka faɗa, ka fara business ne tun daga farko kuma kai ba gado ka ci ba. So akwai waɗanda za ka ga iyayensu sun sha wahala da kyau, kuma na san maybe ka experience ɗin irin wannan a gurin 'ya'yan abokananka da na mu'amala. Za ga iyayen sun sha wuya sosai wurin ƙoƙarin kafa jari da kuma wani abu wanda misali zai iya riƙe 'ya'ya da jikoki. So bayan mutum ya zo ya mutu kuma sai kaga kamar yaran sun kasa ci gaba da kula da dukiya, sai kaga kuma an koma shashanci da wani abu. Wani irin shawara za ka ba wa matasa wanda suke tsintar kansa irin wannan masifar, dan masifa ce?
To actually gaskiya na farko iyaye ma ya kamata su dinga nuna 'ya'yansu suna da sana'a, suna da arziki, su sa 'ya'yansu a hanya.
Mm.
Idan suka sa 'ya'yansu a hanya sun san neman kuɗi, to in Allah ya yarda ko an bar masu kuɗin nan ba za su ɓarnata shi ba.
Mm.
Ni yanzu ko trillion na wannan yaron da yake faɗa ko taraliyon ko me, ko shi na samu megaliyon, ba za ka ga canji a jikina ba.
Mai gangaliyan. Mm. Mm. Mm.
Ba ka ga canji ba wai na samu wannan kuɗin canza rayuwata, babu. Rayuwata yanda nake haka take.
Mm.
So idan aka yi addu'a da kuma training yara, ko an bar masu kuɗin za su yi yanda za su yi.
Mm.
Yanzu yayana nan kowa yana da sana'a, ko ya san me yake yi, ko yana ɗan jarin sa da yake ƙuƙutawa.
Mm.
Yau wani kuɗin ya zo masu sun san yanda za su saka shi.
Mm.
To haka ya kamata a dinga training yara kuma gaskiya kuma wannan shari'a ce daga Allah, ba dabara ba ce.
Gaskiya ne. Mm.
Amma dai yana da kyau ka sa yara a kan hanya na nema, su san muhimmancin nema. In suka san wannan muhimmancin sun san shigan kwabo da fitansa, to ko nawa suka samu ba za su ɓata shi ba.
Mm.
Da kuma zama da su a shawara ko bayan raina bayan ranka ya kamata ka gaya masu ya kamata a yi wannan, a yi wannan, kuma sai ka bar wa Allah, kai ka yi iya naka.
Masha Allah. Mm. Gaskiya ne.
Amma dai dogon buri na 'ya'yanmu da yara shine kawai.
Mm.
Yanzu za ka ga 'ya'yana ba wani ɗana da za ka gan shi da wata flashy car kamar yadda 'ya'yan wasu za ka gan su flashy car suna guje-guje a titi, babu.
Mm.
Har ɗana ya gama university motar 700 yake hawa. Ban yadda ya hau wata babban mota ba. Har yanzu akwai ɗana da motarsa ba ta wuce 700 ba.
Mm.
Ba za a iya sai musu ba ne. Ko ba ɗana da za ka gan shi a motata, wanda zai hau motata. Wato tarbiyya ce.
In ka tarbiyyar 'ya'yanka, shikenan. Lokaci lokaci na ga ya kamata in canza ma mota, sai in canza maka. Amma ina watching ɗinka, in ka cancanci abu sai nema. Amma baka cancanci ba, zan maka ba. So haka abin yake. Kuma yanzu kamar yara za ga ana ta koya masu mata. Yanzu ni ba 'yata da bata aure ba take jan mota, babu. Ban yarda da wannan ba. Na yarda 'yata in za ta ja mota tana gidan mijinta. Ban yarda ba. Yanzu wallahi ba 'yata da take tuƙa mota, babu. Kuma suna da duk wannan damar da za a yi. To ya danganta ga mutum. Wani zai ga yana ya takura 'ya'yansa, ba haka ba ne, tarbiyya ce. Mu iyayenmu ba su yi mana wannan ba. Abin da iyayenmu suka yi mana shi muke so mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu. To irin wannan example ɗin na baka. So tarbiyya tana wurin iyaye, kuma sai ka bar wa Allah, Allah kuma ya masa albarka.
Amin da
Shine. Amma gaskiya wani lokacin da laifin iyaye, mota ta shigo sabuwa, ka sai wa ɗanka ya tafi yawo, bai ma san yadda ake neman kuɗin ba. Bai sani ba. Kuɗin mai kai zaka bashi. Ni ba ɗana da nake ba kuɗin mai. Dukka a salarin da nan salary da ake ba su da business da suke, wallahi da shi suke siyan mai. Ni ba wani ɗana da nake ba kuɗin mai. Ko ni nan kamfani biya na ake, salary ake bani. Ina assumption cewa ba na ba ne. So ina kuma yanzu shinkafa ɗaya ni in zan fita da ita sai an bani waybill na fita da ita. Ba wanda zai ɗau shinkafa ya fita da ita ko ya ɗauki wani abu. Mun yi shi ƙa'ida wanda dukkan mun ɗau assuming ba namu ba ne. Shine abubuwa za su tafi daidai. Na sa su akan tarbiyya ko bayan raina na, insha Allah Allah zai jagora kuma zai musu albarka insha Allah. Haka nake kyautata zato kuma za su ci gaba da riƙe.
Insha Allah. Insha Allah. To alhamdulillah, masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, da haka muka kawo ƙarshen tattaunawar mu. Mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.